Da ya shafi matsalar aikin haji, wanda kowa ya san wato yadda aka waye gari al'amara suka ita matsalar kujeran aikin hajji ba tashin goron zabi ce ba, tashin jirgin sama ce. A tafi ƙarfin matsalar goron zabi, tashin jirgin sama ce. To, akwai matsaloli da dama tattare da wa'annan ababe. Wa'inna ma kawai a ita gwamnati ya kamata ta fahimci cewa dukiya nata ne, al'umma kuma nata ne. Sannan ita gwamnati ya kamata ta fahimci musamman abin da yake da alaƙa da wato wata ibada wacce kuma tana da alaƙa da ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar, wacce ita ba kullum ake yin ta ba, sau ɗaya ake yin ta a shekara. Yanzu idan Allah Maɗaukakin sarki ya kawo aka yi aikin hajjin nan, ba za kuma a sake waye shi sai bayan wata 11, ma'ana a shekara. A mu ba za mu zafafa ba saboda wasu dalilai da yawa, amma dai muna da daman mai kira mu ci musamman ita wannan gwamnatin, wannan abin da ya shafi lamarin aikin hajjin nan ya fa kamata fa a duba Allah, a duba shi. Saboda jiya nan muka yi magana, muka ce 'yan kasuwa su ji tsoron Allah su rage kuɗin kaya, saboda ba zai yiwu ba a ce ka je ka siyo kaya a 1,900 da wani abu, kusan dala tana 2,000, sannan dalar ta karye ta dawo naira 1,300, sannan kuma ka ci gaba da siyarwa da mutane ka siyo kaya a 1,300, kuma ka ci gaba da siyarwa da mutane farashin a 1,900 da wani abu. Wannan nau'in zalunci ya shiga, ko shakka babu. To kazalika 'yan ƙasa ba za su gane wannan karatu ba na yadda lokacin da dalar take da tsada kuɗin aikin hajji wancan shine matakinsa a baya. A yanzu kuma da aka ce kuma lokacin da aka ce dalar ta sauka, lokacin ne kuma ƙarin kuɗin aikin hajji zai sake hawa. Mu muna ganin cewa ko nawa gwamnati za ta saka abin da ya shafi wannan ibada don ta taimaki wanda suke da alaƙa da ita, to wallahi ba ta yi hasara ba. Musamman da ita wannan gwamnati, wallahi ba ta yi hasara ba. So in akwai wani tsari da za su yi, ya kamata su yi haƙuri ne su jira sai shekara mai zuwa. Amma banan a yadda ƙasar nan take ana cikin fisa atul usrati, wanda ma suka ba da kuɗin farko da yaya aka yi ma suka ba da kuɗin farko, ballantana yanzu da aka ce wanda suka biya kuɗin farko kaza ne za su ƙaro kaza, sannan an ba da deadline an ce daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza. Wallahi da yawa sai dai fasa fasa zuwa aikin haji. Babba inda mushkilar take, idan 'yan ƙasa suka fahimci kamar an ka wannan tsarin mugunta ce da gangan aka idan a hana su zuwa aikin Allah, akwai matsala. Kullum kiraye-kiraye muke a gurin karatu, ko kun sani shaida ne cewa muke yi aiwa gwamnati addu'a ko a yi mata fatan alheri. Sannan yanzu ɗaya daga cikin fa abin da ya kamata a ci an yi wanda za su je aikin hajjin nan na bana daga wajen gwamnati, ai abin da za a sa musu ƙaunar ita gwamnatin ne jin cewa ta yi wani abu na taimako da tausaya musu, ba a yi wani abu wanda zai sa mutane su ƙara wato abin ya ƙara fitan musu arewa. Sannan yana daga cikin aikin da malamai suke yi, ko aikin hajji aka fita a kowace irin munasaba, za ka ji daga cikin abin da suke tunatar da mutane cewa don Allah a duk wanda zai je, to daga cikin abin da ke kansa na nauyi ya saka ƙasan nan a addu'a. To mutum an gallaza mai irin wannan, wani ma an ka ce a addu'a ba sai dai kalle ka ba kawai. So wannan abin shine abin da ba ma so. Da aka ita wannan gwamnati da wanda suke da alaƙa da ita, wani ya kira ni yana faɗa min cewa ana zargin wane da wane su suka ba da shawara a biyar. Na ce ni wannan ba shi ba ne abin da yake da muhimmanci. Almuhimmu dai musamman suna faɗa na ce mu ba za mu kausasa magana ba saboda wasu dalilai, amma dai muna da damar mu yi nasiha, mu ba da shawara daga wannan majalisi.
Wannan lamari ya kamata a duba shi, a san yadda za a yi duk abin da za a yi mutanen da suke da alaƙa da aikin hajji a bana su samu sauƙi a ciki. Wannan mu shine kiran mu, shine fatan mu. Allah subhanahu wata'ala kuma ya sa wanda abin ya shafa su ji su abin da ya kamata. Sannan magana ta biyu sai maganan aikin Tudun Biri, wanda mun san abin da ya faru na tsautsayin da aka yi, aka je aka jefa bom a Kaduna, a wanda NSA ya je wajen National Security Advisor da mai girma gwamna. To alhamdulillahi, da shi kansa wanda yake kula da abin da ya shafi tsaro da bayanan sirri a majalisa, Alhaji Shehu Buba, ƙarƙashin alƙawarin da aka ɗauka na gina wannan gari, gwamnatin jihar Kaduna ƙarƙashin jagorancin ta, gaskiya an riga an fara aiki, kuma aiki ya fara tafiya wajen tabbatar da cewa za a gina garin kamar yadda aka yi alkawari. So shi kuma irin wannan aikin, idan shugabanni suka yi alkawari, suka yi ɗauki matakin cika alkawarin, abin da ya kamata shine a yi ƙoƙari a bisa da addu'a don abin da suka ɗauka ɗin ya tabbata. Kamar yadda na faɗa a wannan majalisi, na ce Allah subhanahu wa ta'ala ya sani daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu da shi, gwamnanmu na jihar Kaduna, Malam Sanata Uba Sani, yana da ƙoƙari wajen jajircewa akan irin wannan. Wudunci 'yan kwanakin nan, duk wanda ke abin nan zai iya fahimtar haka, ta yadda ai kuna kallo akan kama ɗalibai a wasu jihohin, shugabannin sai ga ba mata su suke ba, harkar da ke gabansu ita suke. Amma daga ran da aka ce abin ya faru, mun faɗa muka ce 'yan awanni ne ya tashi ya je gurin da ya maganganu da iyayen yara, abin da ya kamata a faɗa wa mabiya lokacin da wani abu ya faɗa ya afka musu na musiba, na lallashi. Kuma kun ga kwanakin da aka ɗauka bai yadda ma sai da ya tabbatar da cewa an kuɓutar da waɗannan yaran daga hannunsu. To haka kazalika wannan aiki da aka yi alƙawari na gina wannan gari, lallai wannan aiki an fara gina garin nan, kuma aiki ya fara tafiya kamar yadda aka yi alƙawarin cewa.